بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 22 ga watan Al-Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 16 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine kaset na 670 daidai cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala, wato Sahih Muslim. A taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Sannan daga nan Darul Hadisi Salafiya ake sauraron mu, Madarka number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah jikan da rahama, ya asasa domin manufofin da a wasa, da fatan Allah idan himmala Allah ka sa mu kare lafiya ka shige mana gaba. Muna cin kitabun zakati. Makon da ya gabata mun karkare karatu ne babu thubuti ajrul mutasaddiqi. To yau mun fara karatu kai a babin da yake cewa babu ajrul khazinil amin wal mar'ati idza tasaddaqat min baiti zawjiha ghayra mufsidatin bi idnihi sarih aw al urfi. Wato babin da yake bayanin ajrul khazin al amin, ladan da al khazin shine wato ma'aji mai kula da store, mai kula da wasu abubuwa da aka bashi ajiya. Al'amin wanda yake kuma amintacci, ba kha'in ba kenan, ba maha'inci ba. Wal mar'ati, sannan babu zubanin maganar mace, mata, idza tasaddaqat min baiti zawjiha, idan ta yi sadaka daga gidan mijinta, ma'ana abubuwan da mijinta ya mallaka, ghaira mufsidatin, amma halin sadakar bata mai banna ba, bata wuce iyaka ta mai almubazzaranci ba, bi iznihi sarih, haka ya zamo da izinin shi wanda yake karara, kamar ce ki ɗauki kaza ki ba da, ko duk sanda almajiri zo ki ɗauki bara ki ɗauki malmala ɗaya ki bashi. Wato a samu izini as-sarih cewa ki ringa yin sadaka kaza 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 wannan. Awul urfi, ko kuma al-iznul urfi, wato izinin da yake shi a al'adance ne an san da haka da ba. Ina fatan fahimta. Kamar me zai zama misali na izin al'urfi? Ban ji ba.
Kamata a ce mata malam ke ba ki ba da sadaka ne?
A'a, wannan ai ya zama lafzi kenan, as-sarih ne. Misali kaman rago abinci da ya ragu a gida, an ci abinci an rage, yara sun rage, al'ada ya ake da shi?
Almajirai.
Ajewa ake ko kuma da shi ake? To kaga wannan izini mai ne al'urfi. Amma ta ɗauki tiya ɗaya ko rabin tiya ko jakan magi ko taliya Indomi ko wane ne a ɗauka a bayar, wannan izini urfi yana isarwa? Galiban sai in mai gida ya ba da izini wannan. Ina fata kun fahimta. To shine izinin guda biyu ne, urfi da as-sarih.
Akwai abin da al'adance dama an san ba da shi ake. To amma fa wancan ɗin ma ragewa abincin da aka tattara fa, idan da mai gida ce aje mai kayansa, kaga nashi ne har yanzu, ko ba haka ba? To duka wanda ta ɗauka ta yi dai a ciki, izin urfi ne ko sarihi ne, in ta baya ita mata tana da lada, ba wai sai mai gidan ne kaɗai zai samu lada ɗin ba. Haka nan alkhazin, storekeeper, wanda ke ajewa, shi ma idan ya ɗauka ya ba da yana da lada, amma duka da sharaɗin gaira mufsida, kada ya zama ɓanna a ciki. Kun fahimta? Kada wata mata ta taking advantage, ta ringa ɗaukan dukiyar mutane ba, to ba kai baka ji an ce a ringa sadaka ba ne kaza da kaza, ta ɗauki dukiyar shi mai kima ta bayar. Kun sa akwai wawayen mata irin waɗannan. I'm sorry, ban san wata ba ko tana yi ko ba haka ba, kawai ta ce da ita nake. Amma akwai I'm sorry wanda aka samu dole ta zo ƙawarta saboda san gwanin ta tsiya. A za ku tafi, to shikenan, ban da ɗauko muku taliya, sai ɗauko guda uku ta ba su. Kun sa akwai masu irin wannan abun? Aha, yau to menene? Ah, to shikenan, wani takalmin bai daɗe bai so mun ɗauka na baki. A suna yi, Malam Hassan, ina ba ta fahimta. To shikenan, ai ɗauki, to ban auno muku shinkafa, ɗauki magin can, ɗauki labulan nan, ko to kwashe, bari a cire miki duk abin nan. To wannan kaga mufsida, banna take a duke ba ta da bene ba. Shi ya so taliyar shi ko shinkafa shi yana expecting ta mai wata ɗaya, kwana 15 sai a ce kai abinci fa ya ƙare. Sai faɗa ya tashi tsakani. Ta ce kuma mene yana tuhumarta, ni ba a yarda da ni ba, an kala mun sata. Ba fa cewa ke ɓarauniya ba ce. In ma ya ce miki kin ɓarauniya, ake kika abin da yake kika jawo kanki zargi, ko ba haka ba? Abin da ake tsammanin zai kaza ya ƙare, dole a tambaya. Kun fahimta? To kun ga irin wannan shi babu dama ta yi sai da izini fa. Kun fahimta ko? A wannan sai ta nemi izini. Sai dai in shi ne ya ce to duk sanda su suka zo in akwai abinci a gidan ki ɗauka ki ba su, ko duk sanda su irin su suka zo ki ɗauka ki ba su, kaga wannan izini ne sarih, to wannan ba ta laifi ba. Allah sa kun fi gane abin. To kun san wani abu mamaki kuma, hatta a dukiyarta ba ta da dama ta kyauta wata mai mahimmanci sai da izinin miji. Hadisi na shin silsila sai annabi ya ce mace ba da dama ɗaukan dukiyarta ta kyauta da sai da izinin mijinta. Kun fahimta? To kaga in feminism ne suke so, me sunansu ne? Feminism ko? Kaga ba sai da wannan karatun ba ko? Za ce wannan hadisin ya keta haƙƙin mata. Shi san da yake kyauta da kanshi ya yi shawara ne, don me za a ce dukiyarta sai ta nemi izininsa? Za ka suna nan suna ta kamfen, mana gani dai a YouTube, a TikTok, a wane, ga sunan suna ta hurewa mata kunne da nuna masa cewa wai su suna da yanci su tsaya da kafarsu kawai. Ai tsakanin miji miji contract ne, bai kamata tsakanin miji da mata bai kamata kaza, irin abubuwa da suke marasa kyau irin wannan abubuwa din. Ina fatan fahimta. Amma ita shari'a musulunci ta zo don ta ba kowa haƙƙi ne kuma ta kare haƙƙin kowa, ba ta zo don ta zalunci kowa ba. Ita wannan mata da take ɗaukan ta ɗauki dukiyarta don tata ce, ta almubazanci ta kashe ta ta yadda ke so, wannan ba a taimake ta ba, ba a taimake ta ba ko kaɗan. Don haka ba a kare nata haƙƙin ba, ba a kare na 'ya'yanta ba, ba a kare na mijin ba. Amma ka ce sai da izinin mijin, to shi duk yadda 'yan feminism suka faɗa, 'yan fafatuka haƙƙin mata, duk yadda za su yi, sun san hankalin mace ba daidai ke da namiji ba. Ko mun tsiye su duk inda suka buga, dole hankalin namiji yana sama da na mene, na mace. Kun fahimci wannan abun ko? To da haka in za ta yi sai ta nemi, saboda ya ɗarar mata hankali. Amma ba haka ba, emotion, wani abu kawai feeling kawai ta ji sai ta fashi, sai ta wani abun da yake daga baya kuma ta zo tana cizon yatsa. Da haka shari'a ta sa cewa sai ta nemi izini. Za ta yi wata muhimmiyar kyauta, za ta ba da gidanta ko filinta da ke waje kaza, kar sai miji ya zo ji labari ta ba da. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Malam, kenan yanzu kamar irin aron gari da mata suke bayarwa ɗin nan, shi ma zai shiga cikin wannan hukuncin ko?
A rangadi?
A wannan ai izini ne urfi, al'adance suna wannan abun. Wance ta tuka to kun ji abin da ya ce aran gari da mata suke bara zai shiga da gishiri da su wane ne, wannan duk izini urfi ya wakilci wannan abubuwa din. Kai ma in baka bar kai ma za ta kamo ka wata ran. Ina fatan fahimta. Shine an gama tuwo yayi ruwa babu gari, sai ce da Allah wancan aro mun dan gari zan dawo maki, ce a gashi nan na baki. Wannan ai ba ma zai taɓa girkin kayan gidan ba gaba ɗaya. Ka fahimci wannan abun ko? Kuma wannan ba yana daga cikin kyautata zama haka ɗin, abu ne mai kyau yin haka ɗin. Allah sa mu dace. Mun kan hadisin amma wani mai tashi ko? Imam Muslim ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Amir al-Ash'ari wa Ibn Numair wa Abu Kurayb kullum an Abi Usama. Qala Abu Amir haddathana Abu Usama qala haddathana Buraida an jaddihi Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala إن الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ وربما قال يؤتي ما أمر به فيؤتيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. ما لك تشوى حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. مال أبو بكر ابن أبي شيبة شيني مال إمام مسلم أنام وأبو عامر da malam Abu Amir sunan shi Abdullahi ibn Barrad, shi kuma ya ce da kuma Ibn Numairin da Muhammad ibn Abdullah dan Numair, su uku kenan ko, wa Abu Kuraibin da malam Abu Kuraibin Muhammad ibn Ala, su huɗu kenan. Malam ce kulluhum su duka malaman Muslim an Abi Usama sun samu daga malamin su shi kuma mai suna Abu Usama Hammad ibn Usama ibn Zaid Qurashi. Qala Abu Amir, malamin Muslim Abu Amir cikin hudun sai yake cewa haddathana Abu Usama, Abu Usama ya ba mu hadisi. Qala haddathana Buraidu, Buraidu ya ba mu hadisi an jaddi daga kakansa Abi Burda, an Abi Musa daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabi ya ce innal khazina al muslim al amin, lalle stokifa ma'aji musulmi amintacce, alladhi yunfizu wanda ke zartar da, wa rubbama qala, wa lokacin mai ruwa sai ce a yu'ti madadin yunfizu, to da yu'ti da yunfizu dukkan su ma'anarsu guda ɗaya. Ma umira bihi yana zartar da, yana ba da abin da aka umarce shi da shi, fa yu'tihi kamilan ya ba da abin nan cikakke, kammalalle, muwaffaran cikakke, tayyibatan bihi nafsuhu, kuma sanda yake bara ɗin nan ransa yana mai daɗi, fa yadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, ya je ya ba da abin nan zuwa ga wanda aka umarce shi ya bawa, ya baiwa. To ahadul mutasaddiqaini, shi ma ɗayan masu sadaka ne guda biyu. Sadaka mai asalin wanda ya bayar za a rubuta mai ladan sadaka, shi kuma wanda ya wannan ake alkhazin amin, shi ma za a rubuta mai ladan sadaka wannan abin. Jama'a kun fahimci abin ko? So wannan kun ga kamar da muka gabatar akwai sharuɗa wajen khazin amin ya samu wannan ladan. Dole labudda ya zama mai kenan, labudda ya zama musulmi. Kaga kafiri ko wannan ba shi da lada, ko da an rubuta ladan za a aje mashi ne sai in ya musulunta. Dole kuma za amintacce, kuma ya ringa ba da abin da aka umarce shi ba. In an ce ba da taliya ba taliya, an ce ba da shinkafa shinkafa, in masara aka ce ya ba da masara. Kuma in an ce kamilan muwaffaran, in an ce tiya 10 ne ba da, kun fahimci abin ko? In naira miliyan 1 aka ce ba ya ba da, ba ragi. Kamilan muwaffaran ya ba da cikakke adadi cikakke, kuma tayyibatan bihi nafsu, kuma da daɗin rai. Kun fahimta? Sanda zai ɗauka ya kai ya zama yana jin daɗi ba yana jin haushi ba. Kamar da muka dawo makon da ya gabata, akwai mutumin da shi ba shi ke da dukiya ba, an ce ya kai ne, amma yana jin haushi saboda bala'i. Kun fahimta? Shine ana ba ku labarin mai rago ko? Yawwa, Wannan ragon a ba da, ya ce a haba yalla bai, nan 150 ma ya isa, wannan da rago 500 ba malam wani a yayi, ya ce yayi. Ashe shi za a ba rago bai sani ba. Sai da aka gama ciniki aka maka ce to ka ɗauka ka je kai lai da shi, dama kai zan siyo ragon. To kaga mugunta kenan ko? Wai dama Bahaushe ya ce baka iya mugunta ba in baka yi wa ba, in baka yi kanka ba. To kaga tsabar bakin ciki malam, ina ruwanka? Wallahi kun ga alhazan nan da masu kuɗi suna fama da matsala. Wasu mutanen kirki ne, amma na hagu da su ko wallahi ba mutanen kirki ba ne. ‘Yan baƙin ciki ne, ‘yan tsurku ne. Bari faɗi Hausa da yara suke faɗa ko? To wallahi wasu ‘yan tsurku ne. Duk inda suka za alkhairi wallahi sai sun hana. In ba su hana gaba ɗaya ba to su rage aukin shi. Kun fahimta? Shi yasa duk wani mai kuɗi yana da wasu miyagun mutane a gefen shi masu ƙoƙarin ɗora shi akan ɓanna. Ballantana a ce maka mai mulki, ballantana a ce maka Masar mai sarauta, to suna fama da waɗannan matsalolin. Kuma dama annabi faɗa mutum biyu ne in ka sami irin wani abubuwan za su kewaye ka. Akwai masu kwaɗaitar kai alkhairi in za ka yi kuma su tuna maka in kai alkawari. Akwai kuma masu kwaɗaitar da kai sharri in ka manta da alkhairi su ƙara mantar da kai. Duk mai shugaba yana fama da wannan matsala, da kuma masu sarauta, masu kuɗi suna fama da waɗannan matsaloli ɗin. To galiban abin da ke faruwa, mutanen kirkin sai ka ga wayancan sun kore su a wajen, za ga na banzan sun fi kore su. Kuma da yake akwai oga a can gefe, shaidan ba akwai gefe ko, da haka sai ringa ƙarfafa wayannan ɗin, yana maka abin nan, yana maka fentin wayannan. Wani aboki mu ana ce shi Alhaji Mustapha yake cewa ka san ita gaskiya ta yi kama da wulaƙancin wani lokacin. Kun fahimta? Gaskiya mene? Sanda ake faɗa ba in ba Allah ta ka kama da mene? Reni da wulaƙanci. To shi ɗan sai gana maka bakin wa'ancan, sai ga kana ta gudun wa'annan mutanen, kana sai ga mutum ya karkata wajen abincin. Wani gwamna a Gombe yake ba da labari, yana da abokai. Akwai abokin shi ɗaya duk sanda ya zo sai ya mai wa'azi cewa ka yi kaza, ya ta mai faɗa yana nuna mai kaza. Akwai kuma wanda su kuma suna ta ziga shi, gwamna uban gwamnoni, duk gari ana yabanka, duk kaza da kaza abin nan. Ya ce shi wancan da ya zo sai kuma ya koma jin haushin wancan maki, baya son ganin wancan ɗin. Shi ke ba labari da kansa, bai son ganin mai gaya mai gaskiya ɗin nan, bai son ganin mai kwaɗaita da shi alkhairi, bai son kaza, yana ta wannan abin. Ana nan ana nan. To ita ka san kujerar ni nasa mai kicin kujerar nan malam. Wani ya ce wai in suka zo ofis ɗin sai a cire masu kan mutane, a sa masu kan jakuna, sai in sun gama su mutu a dawo masu da kansu. Sanda za ka shiga gaba ɗaya ma mutum zai daga gida zai shirya wani alkhairi da niyya mai kyau, wani zai shiga aiki, zai shiga ofis, kafin yana shiga sai abin su fara cancanza, kafin sai ku ɗauka ku taɓa waki wani ne ma kuwa? Kun mu ji wani ba ne? To haka ya ta faɗa da shi. Sai da ya gama mulkin tukuna, ina 'yan fada, ina masu ƙwace kai sai kai duk gaba da sun yoɗe. Hanyoyi da ake samun kuɗi suna ta raguwa drastically, suna ragewa, suna narkewa gaba ɗaya. Sai wai ga sai ga wai ya aka yi ne, me ya faru? Da na sani sai gane ashe wancan da yake jin haushi ya ce ko san ganin shi bai yi, ashe shi ne mutumin kirki, shi ne mai ƙaunarsa ɗin. Wayancan kuma masu gashi fa masu neman su sama ne a wajen shi kawai, ko ta halas ko ta haram, duk sun watse kuma. Shi sa duk sanda Allah kai ka irin wannan matsayin ka samu ka zama tsayayyen mutum wallahi. Akwai wasu irin mutane da su ne kaɗai suke gaya ma gaskiya. Ka san irin wannan mutanen, musamman age group ɗin nan da kuka wasan ƙasa da su tare ko ka hau bishiya ko ka hau ina ne ko ka wannan ko ka ringa nemo su. Ka je ma ka same su. Kun ga Malam Nasiru Rufai yana ga cin sos na nasarar shi shine bai rena mai shawara. Bai rena, in ya san akwai amfani da za ka yi mai zai bi ka har gida ya nemi shawaranka kuma ya aiki da shi. Da haka irin waɗannan su za ka nema su su gaya ma gaskiya. Wani ma zai ce shi kuɗin kan banza da wafi, ka manta san da kake kaza, shi zai gaya maka ko da izgilanci ne sai ka kanza sai ka ansa ka amfani da shi. Amma wallahi tallahi waɗannan mutane sai kai sai kai ɗin nan ko to bari ka sauka tukuna, za ga sai kai duk za su watse maka.
Ba ku jin Turai ya duwa fiyar da aka yi da ita? Ta ce da bata gane mutuwar mai gidanta ba sai da ta tafiya ta dawo, ta ji ba wanda ya ce ta uffal. Ranki daɗe, kin dawo lafiya, excellency, wane ne duk first lady, ba wanda ya ce da ita. Ta ce a ranar ta yi kukan da bata taɓa yi ba. To kuma wallahi haka mulki yake. Ya ku masu mulki, wallahi kun ga tuna wani abubuwa ɗin. A nan duniya za ga an yauɗe maka kafin a je lahira kuma fa. Da haka za mu taru. Ku duba aka yi shugaban ƙasa Buhari. Gatan da aka mashi shine wannan gata na boko wanda bai bai da wani amfani. A harba bindiga, a sa tutar Najeriya, a yi mai fareti, duk ba zai mai amfani ba kwata-kwata. Ko zai mai amfani wannan abu? Kan ba ku cika mai kunni da ihu, kuna tarba mai bindiga. Ina fatan fahimta. Abin da kaɗai zai mai amfani fa shine abin da musulunci zo da shi. A mai wanka, a mai kafani, a mai sallah, a sashi a kabari, a mai addu'a, watsi, shine kaɗai mai amfani a wajen shi. Ina fatan fahimta. Ban sani ba, a gida aka yi mai sallah ne ko a masallacin idi ne? A na aka yi mai sallah ne? A ƙofar gidan sarki? Ba wanda ya bibi magana kenan. Eh? Wajen sauka helicopter a gidan shi? To kaga sun rige mai jama'a. In dai gaske ne ba nan ba a filin masallacin idi aka yi mai sallah ko sun kware shi. Yauwa, abin da ya kamata a kawo shi inda mutane za su taru a cincirundo a mai addu'o'i, to wannan su ne kaɗai suke da amfani a wajen shi. Ita kuma Najeriya abin da ya amfani ta shine wannan harbe-harben da fareti. Za a ce an girma shugaban ƙasa, ko ba haka ba? To wannan kuma diplomasiya ce ta rayuwa wannan. Ko mun ji abin ko? To amma bai kamata ta delay ɗin jana'iza ɗin ba. Dole daga zuwan shi Najeriya zuwa jana'iza bai daɗe ba. Allah gafarta masa. Allah ji kanshi da rahama. Allah sa ya huta. Ni ban ji kuna amin da ƙarfi ba ne. Ko ba ku yafe ba ne kuma? Wala akwai ɗan shi'a ko? Kun yafe ko ba ku yafe ba? Ku dai mun yafe masa. Mu Allah ka yafe mana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Duk laifin da aka yi dai ka san bai kai wanda aka yi wa Sayyidina Abubakar ba ko? Nana Aisha yashi tana gidan manzon Allah, munafikai suka so su koro ta waje ko? Ka san iyakar bala'i kenan ko? Suka kuntata, suka kulla, suka kulla. Ita bata zauna lafiya ba, Abubakar bai zauna lafiya ba, Ummu Rama bata zauna lafiya ba, manzon Allah bai zauna lafiya ba, sauran suka abin nan. Radda aka gano abu, Allah ya saukar da ayoyi ce ƙarya ne abin da aka yi wa Aisha. Aisha tsaftatacciya ce, ba abu wannan tunanin ma bai taɓa zuwa gare ta ba ma. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati, ita muhsana ce gafila, bata ma san me ba ta ba tunanin wannan abun. Abubakar sai ya fushi. Akwai wani yaro, wani Mista da waye, abincin shi a gidan Abubakar yake, gudun makarantar shi Abubakar ke biya kuɗin kaza kaza. Abubakar ya ce da wanda duk na cire kwanan ku tun da ku magulmata ne, da ku aka yi gulmace kaza kaza. Kuma al'adance ya kamata a haka, al'adance wanda ya maka wannan ya kamata ka ɗau mataki a kan shi. Ɗan cikin gida ne da shi ake yaɗa mene ƙarya cewa Aisha ta yi zina. Ina fatan fahimta. To amma me Allah ya ce? Wala ya'tali ul fadl minkum wasa'ati an yu'tu ul qurba wal yatama wal masakin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. To tunda an kamo su an masu bulala 80 80 an zazzane su haddin kazafi, ai duk wanda ya laifin aka yi mai haddi an gama, ba sauran hukunci kuma akan shi ko a lahira. To an masu bulala kuma sun tuba, to me rage? Abubakar bai kamata ka ɗau wani zafi. Shi Allah yake cewa wala ya'tal ul fadl minkum, kada masu falala cikin ku siran tsuwa an yi wuce kullu qurba, kace ba su ba ƴan uwa na kusanci ba, makusantansu abin da ka saba suna masu ba, wal yatama wal masakin. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, kamata ya su yafe. Ka kenan an yi, an yadda an yi masu din kenan. Kun gane? Domin ka je afuwa an yi kenan, in ba maka laifi ba za ce ka yafe ba. To Allah ce a yafe din, tunda sun nemi yafe a mene? Wal ya'fu, su wanda aka wasu yafe din, wal yasfahu, su goge maganan ma a cikin kwakwalwarsu. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku.
Ku ɗin kuma kuna mun laifi, ba kwa so Allah ya muku gafara? Wallahu ghafur, kuma Allah bai nan da na Abubakar ce duk ku dawo da kwanukan ku, kowa ya dawo ɗakin shi, kowa aka ci gaba alkhairi a cikin abin. Ina fatan fahimta. Ashe akan mutum laifi sosai kuma mene in ya nemi aka nemi yafi a yafi, shine daidai an nemi yafe ka yafe din. Haka aka yi, sai na Hamza ba ya kashe Wahashi, ba ya kashe sai na Hamza ba? Wahashi wannan bakin bawan da ya kashe zai na Hamza, kun ji irin ciwon da manzan Allah ya ji na mutuwa sai na Hamza? Kun tuna abin da manzan Allah ya ce? Me ya ce? Sai na kashe mutum 70 a cikinsu, sai na ɗauke fansa. Annabi ya ɗau zafi. Ina fatan fahimta. Allah ya ce mashi a'a, laysa laka min al-amri shay'un. Ina fatan fahimta. Aw yatubu la yu'adhibuhum fa innahum zalimuna. Al'amarin fa ba hannun kai ya Rasulullahi ba. Yanzu wani ma zai ce an raina manzon Allah kuma ko? Ka san yan bid'an nan tsinannu dillalan sharri, duk wani abu da ka faɗa sai su makale su ce wai ba ma san manzon Allah, su mai da abu ga yadda ke su jirkita shi, su ɗebi hankalin wawaye. To ba mu ne muka faɗa, Allah ne ce, Allah ne ya ce laisa laka min al-amri shay'un. Ba ka san larabci kuwa? Laisa harafi ne na fai, shay'un na kira ne, an na kira fi siyaqi na fai tafidul umum. Ina fatan fahimta. Ba ka da komai, ba ka da komai akan al'amarin shiriya ko ɓata. Ko in Allah ga dama ya musu azaba, ko in Allah ga dama ya yafe musu, amma dai sun yi zalunci. Annabi sai ya janye wannan magana din shi abin nan da kunuti da yake da kaza kaza. Amma da Wahashi ƙarshe zo ya musulunta, annabi an shi musulunci ko bai amsa ba? Ya yafe ko bai yafe ba? To kisan sayyidina Hamza ya kai abin da aka yi maka, ya kai danwa har mutum zai mutu. Ni na mata wani shugaba irin Buhari, a ce mutum zai mutu amma yana jin nauyin kai je lahira da haƙƙin mutane da mulka. Me kake so? Me kake so wanda ya fi haka? To mu dai musulmi mun ɗauki tarbiyyar da Allah ya mana, tan an yi in an mana ba daidai aka ce mu yafe, mu yafe, to mu mun yafe. Sauro wanda shi kuma yake ganin kantawar da Allah ya da abin da annabi ya faɗa da kaza da ya ka yafe, in aka yafe, su je su riƙe, su je mu gan an je lahira wannan abu zai kai su aljanna. Sannan ka ku manta fa, shi ma fa yana da haƙoƙi a kanmu. Ko bai da shi? Zagi nawa kai mashi tun lokacin? Eh? Zagi nawa kai mashi? Kaga in aka yi wasa fa, shi ko zai biyo mene? Zai biyo gete fa. Tsinuwa da kake mai, da zagi da kake mai, ƙazafi da abin da baka sani baka ce yayi, da wanda ya ka ƙara, da duk fa mala'iku suna rubuta fa. Za fa iya zuwa lahira fa wallahi kai ciko. Ina fatan fahimta. To ba gara ka yafe ko kai ma Allah ya yafe maka din? Ina fatan fahimci wannan abu. So galiba wanda ake abin nan man ka same su malam, ko da ke wannan zidiƙan shi'a su ne da wannan abun. Ƴan shi'a su ne suke ta yaɗa wannan abun, su ne suke ta biki suna wannan abun. Ai murna mutuwa murna banza ya kai ɗan shi'a. Kuma Allah ya tona asiri ku gane su waye ƴan shi'a, me irin ɗabi'unsu, me suke kullar shi a zuciyarsu. Me suke kullar shi a zuciyarsu. Ku gane cewa mutane mutanen banza ne. Duk mutumin kirki mutuwa tana sauke gaba a kan shi. Mutuwa na sauke gaba. Amma kaga abin da suke murna biki. To yanzu kaga murna bikin cewa Muhammadu Buhari ya rasu. Ko? Gobe wane zai rasu? Jibi kuma fa? Zakzaky zai rasu. Ko? Shi kuma akwai wanda ya tattaka ko bai tattaka mutane ba. A tambayi yan gelle su. To kaji kuma. To kaji kuma fa wasu ce su ma ba su yafe ba. To kaga za ta juya kenan, kuma za a biki kenan a rawa. Me muna mutuwa a ciki? Shi ma zai mutu. Ina fata an fahimci wannan abun. Kai ma kai wanda suka ce ba su yafe din ba a ciki akwai wanda a ranar su ma sun mutu. Washe garo sun mutu su ma. Wanda ba su yafe din ba. To mutum ya riga ya rasu. Na sha ga muku, na san mutane yawa ba sa jin daɗi. Samun shugaba mutum irin Buhari, wallahi Ko ku yadda ko ku yadda, ba wai cikin gama garin mutane ko cikin malamai, wallahi samun irin Buhari da wahala a cikin malamai. Ko ciki wanda za a sa mai treasury na ƙasa ya samu damammaki bai ɗan wurwuru haka ba, wallahi da wahala. Ina da wasu wahala. A ba gashi nan shugaban kwamiti kaza ba, shugaban kwamiti an aka ba ɗan tattara kuɗi kuma sai a zo a samu kuɗin ba su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ina shugaban kwamitoci, ina ciyaman na kwamitin masallaci, ina suwa, ina suwa, ina kuɗin mutane suke zuwa? Ha! Ballantana wanda ke aikin gwamnati, eh, wanda ke samu albarkacin ofis kullum ya je albarkacin ofis ko kuma haramun ɗin ofis. Ina fatan fahimta. Sannan idan ka je ka samu duk wanda ya san Muhammadu Buhari wajen bautar Allah, za ka samu cewa mutum ne wanda ba kowa za ka kwatanta shi da shi ba. Azumin Alhamis da Litinin baya wuce shi. Alhamis da Litinin, cikin mutum da suke observing din wannan azumin, suke kula da wannan azumin Alhamis da Litinin, ƙarshen ta ko rabin mu ba mu kai haka ba masu kula da wannan ana. Ka wataƙila ma ba za a samu mutum 20 cikin masu yin wannan abun ba, masu Alhamis Litinin wanda ba sa ƙetarewa. To shi kam wannan ya zama mai jiki ko da yaushe. Wannan ba san addini ba ne, ba addinin Allah ba ne. Sannan don suka san shi wannan sallar warha ba ta wuce shi. Sannan in ya je ofis, aikin farko firamare asam shi sai ya karanta Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani. Ba ku ji abin da Malam Pantami ya faɗa ba? Dama na taɓa ji tun tale-tale a kan shi, sallar asuba ba ta ƙi, har kiran sallar asuba yake yi. Kuma ni da kuna taɓa jin an tambaye shi, shi musulmi ne mai bin Ƙur'ani da hadisin manzon Allah a bisa fahimtar magabata na gari. To me za ka yi? To mutum ne suke da wannan quality na abin nan. Sannan duk yadda ka yi, ba kai saka ce da shi yana wata ƙungiya ta cultism ba, ba kai isa ba. Abin da ogogi manya suke yi, ba kai saka ce kuma mene ba, yana zina, wai yana neman mata. Kai wannan siyasa ce ma ta sa ka san matar shi, amma a da lokacin yana soja, ka ma isa ka san wace ce matar shi? Ba ka ce yana zina, neman maza da masu manya suke, baya wannan abu. Kulob kulob baya wannan. Duk wani abu da ake na shegantaka wanda masu wadata suke, Allah ya tsare shi daga wannan abu. Amma in ka ce akwai ɗaya, ka kawo mu gani. In koyi ma alƙawari sai ya cika. Kai ba mun zauna ne mu faɗi kawai zaɓe ne magana ta shigo. Amma wannan mutum mai nagarta, kamar da Malam Giro Argungu ke cewa, ya ce ba za mu ce Buhari ba shi da kuskure ba, yana da kurakurai wanda mu muna ganin kurakuran nan. To amma fa ina ga muku, in Buhari ya kubuce samun iri ne fa ba, ya ce ban san gaiwa ya ce, amma ba za ku ƙara samun irin shi ba. Malam Giro Argungu ke faɗi wannan kafin ya rasu. Dukansu Allah ji kansu da rahama, mu ma Allah ka ji mu gafarta mana. Ɗan Shi'a kuma Allah ƙara tona masa asiri, mutane su gane su waye waɗannan mutanen. Gane ba mutanen kirki ba ne, ballantana irin wannan addini wanda suke na kaɗe-kaɗe da buge-buge da tsatsaga jiki da iface-iface da ihu da wannan shine addini. Amma mu addinin mu shine abin da zuwa Qur'ani, abin zuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku tsaya da kyau ku kalli addinin Shi'a da kyau. Suna da wasu madogara a Qur'ani da hadisi a cikin abin da suke yi? Qur'ani bai dame su ba, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kallo da kyau bai dame waɗannan mutanen ba. Sai abin da zuciyarsa ra'a masu, duk abin su shine magana kan an kashe Husaini ai kaza, duk na take karewa magana su. Ko ba haka ba? To duk ibadun da aka kirkiro bayan kashe Husaini yaushe suka zama ibadu? Shi dai Husaini an kashe bayan wajen shekara 50 da wani abu da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a wannan lokacin yaushe wannan abin da kuka kirkiro bayan rasuwar sai da Husaini zama addini? Ta yaya zai zama addini? Addini mu a musulunci shine abin da annabi ya zo da shi. Daga lokacin da manzon Allah ya rasu, to daga lokacin addini ya completing, ba a iya karo komai. Duk abin da ba addini ba a wannan lokacin, to har abada ba zama addini ba. Domin Allah ya faɗa, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan." Allah ce na cika muku Arfa ɗin manzon Allah yi ta ƙarshe ta rayuwar shi, wanda ga dawowa bai wuce wata 3 ba manzon Allah ya rasu. Allah ce na cika muku addini, na cika muku ni'imata, na yadda musulunci zama ku addini na addinin ku.
Allah ya faɗi wannan, don haka an cike shi. Ko manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa ba wani abu da zai kusantar da ku aljanna face sai dan karantar da ku, ba wani abu da zai nisantar da ku ta face sai dan karantar da ku. To ga mu shi wani abu zai zama addini bayan tafiyar manzon Allah? Kuna lura jama'a, ta ya wani abu zai zama addini bayan tafiyar manzon Allah? To ta ya tattaki da ihu da wai zama kokin Husaini mu tafi wane ne, ta ya wani ba za su zama addini? Ta yana sa baƙaƙen kaya da kuka zai zama addini? Allah dai ya samu dace. To jama'a, kun fahimci wannan lamari ko? To tayyibatan biya nafsu, dole ya ba da wannan abin da aka sa shi cikin daɗin rai, kakka bacin kuncin rai. Kun fahimta? Sannan kuma annabi yake cewa fa yadfa'u ila alladhi umira bihi lahu, ya ba da shi ga wanda aka ce, kada ya ɗauka ya kai wajen wanda ba shi aka ba ba. Ba Zaɓi Sonka ba ne, wanda aka aike shi wajen shi zai kaiwa, ba zai canza layi ba. To annabi ya ce idan mutum ya haka, ahadul mutasaddiqain, to yana ɗaya cikin masu sadaka guda biyu. Da haka sai ku da wannan abun, kuma hakan saɓanin hakan na faruwa sosai a cikin jama'a. Allah sa mu dace. Akwai wani kamfani suna muna magana da su ke cewa in suka ba mutum kyauta sai sun bincika ta kai hannun shi. Na ce na ranku don ku yi dan Allah shi, sai ce ba haka ba ne malam, mun yi abubuwan yayi yawa ne. Sai suka ce min akwai randa suka ɗauki wani ambulan na kuɗi, suka kira wanda tije yana da dattawa can ana zaune, sai suka ɗauka suka ba shi nashi mai yawa, sai suka ɗauki wasu kuma suka ci ya raba waɗannan dattawan da ke zaune, amma sai suka koma gefe suka zauna. Kun fahimci abin? To kawai daga zuwa fa kafin ya je can wajen suna kallon shi, ya sa nashi aljihu, ya buɗe na waɗannan ya jaro kuma ya ƙara a nashi aljihun. Wallahi ya je sai na ɗan sassan masu wannan abun, suna ta murna. Suka ce suka tare shi, baba me muka yi maka? Ba mun baka naka ba da kaza da kaza. To da yayi watakila ya zama cikin ahadul mutasaddiqa ne shi ma. To amma sai mene? Sai zama ya ha'inci, to bai samu wannan falalar ba. Allah dai ka tsare mu. To mu koma kan littafi ko? Imam Muslim ce qala haddathana Yahya bin Yahya wa Zuhair bin Harb wa Ishaq bin Ibrahim jami'an an Jarir qala Yahya akhbarana Jarir an Mansur an Shaqiq an Masruq an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza anfaqat al-mar'atu min ta'ami baytiha ghayra mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat ولزوجها أجره بما كسب وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. ما مسلم يتي حدثنا حبني هيا دان hada ba mu hadisi da Zuhair dan Harbin da Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali jami'an su duka an Jaririn daga Malam Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi. A qala Yahya yake cewa akhbarana Jarir, Jarir ba mu hadisi an Mansur daga Mansur, an Shaqiq daga Shaqiq, an Masruq daga Masruq, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga nan shi Allah ƙara mata yadda tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ciyar daga abincin gidanta wanda miji ya providing, ghaira mufsida, ba maɓannaciya ba, ba tana mai ɓanna ba, kana laha ajruha, tana da ladanta, bima anfaqat, sakamakon abin da ta ciyar, wali zawjiha ajruhu, shi ko miji yana da ladansa, bima kasaba, da kuma saboda nema da bida da yi. Alkasabu shine nema kawai, aikin gwamnati ne wanda sunan shi ne kasabu, kwadugo ne, duk kasabu ne. Duk abin da aka je ka nemo shi ake cewa kasabu. Bahaushen da ke da wannan Hausa shine mene? Ba sakwace ko cewa na fa ya tafi bida. Walil khazin mithul zalika, shi ma soki fa, ina cewa soki dan ban san Hausan da a ce da shi ba, shine dai ma'aji ko? To ma'aji shi ma yana da irin wannan ladan. La yanqusu ba'dhum ajra ba'din shay'an, sashin su ba zai tauye sashi da ladan komai ba, kowa zai samu cikakken ladansa. Wannan falla ce ta Allah Maɗaukakin sarki. To wannan me yake ƙara kantar da mu shine ko in aka extension karatun shine duk sanda za a wani alkhairi in kai participate kwa shi kai ma za ka samu wannan aikin lada ɗin.
Ma'ana in kaga za a wani alkhairi, to ka tabbatar da kai ma da mene, da hannunka kowa dan ka samu ladan wannan alkhairi da ake. Misali, ka zo kaga za a gina masallaci, baka da kuɗin kawo bulo, baka da kuɗin siminti, baka da kuɗin kaza da kaza. Me za ka yi? Sai ɗauka kwangiri. To ɗauka kai ma da kai, kai ma ka tarayya a wajen gina wannan masallacin. Ko kun san da haka jama'a? Malik ya ce wa haddathana Ibn Umara ibn Abi Umara qala haddathana Fudail bin Iyad an Mansur bi hadha al-isnad qala min ta'ami zawjiha. Haka na Malik ce wa haddathanahu Ibn Abi Umara, Ibn Abi Umar ya ba mu wannan hadisin, Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Adani qala haddathana Fudail bin Iyad, Fudail ɗan Iyad ba mu hadisi an Mansur, daga Mansur ibn Mu'tamir, bi hadal isnadi, da wannan isnadi wanda ya gabata. Wa qala ce min ta'ami zawjiha, sai dai shi ya ce ba min ta'ami baitiha ba, ce min ta'ami zawjiha. Mala ce qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Muawiya an Amash an Shaqiq an Masruq an Aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا أنفقت المرأة من بيت زوجها غير مفسدة كان لها أجرها وله مثله بما اكتسب ولها بما أنفقت وللخازن مثل ذلك من غير أن ينتقص من أجورهم شيئا. Malam dai sake samun hadisi ga Abubakar dan Abi Shayba, ya ce Abu Mu'ayba da hadisi daga Amash, daga Shaqiq, daga Masruq da Aisha, Allah kara mata yadda, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a garshe ya ce idza anfaqatil mar'atu min baiti zawjiha, idan mace ta ciyar daga dukiyar mijinta, daga gidan mijinta, ghaira mufsida, ba tana mai banna ba, kana laha ajruha, zai zama tana da ladanta, wa lahu mithluhu, mijin ma yana irin shi, bi maktasaba, sakamakon shi ya nemo, ita kuma ta wahala girkawa da badawa, ko kuma ta ɗiba ta ba da, walaha bima anfaqat, ita kuma sakamakon abin da ta ciyar, wal khazin misl zalika, mai tsaron dukiya shi ma yana da irin haka, min gari an yanta kisa min ujurihim shay'an, ba tare da Allah ya tauye komai daga ladadakin sa, kowa za a bashi ladansa cikakke. Allah ka samu dace. To jama'a, kun ga wannan karatu ne. Sannan wani abu zan ja a dan wani abin nan, kaga unguwan namu muna fama da matsala, musamman irin wannan, irin su GRA, sai kai ragowa abinci ka rasa da kai, sai dai a bola. To mai mafita akan wannan abin? Ku ba mu shawara. Yanzu irin unguwan mu lokacin ga ragowa abinci kana so ka bayar, me yawa ma ka dafa dan plate da aka ɗiba, kuma shinkafar ko taliyar ko abin da aka yi ya kai plate kaza, an soya kwai yayi yawa, an dafa wane ne yayi yawa, kuma ba almajirai. To ya kamata a kenan? Ina ake zuwa a zubar? A bola ake zuwa a zubar fa. To mai mafita kenan?
Wannan mafitan shi ne sai a je inda suke da buƙata a ba su.
A tattara a je wanda ake buƙata a ba su ko?
A ba su.
To malaci mafita shikenan, sai ki dan sa a cikin dan boot din a kujeraki, a dan tarkata, sai ka fito, akwai inda aje abin nan, sai ka dan fito wajen pizza, za ga masu bara, sai ka ɗika ba su, madin a zubar a bola. Ina fatan fahimta. Ko kuma tun farko a ringa girka mene yadda zai isa. To amma kuma za a yi baki, za a yi baki ko da yaushe kuma fa.
Za a dafa musu.
Bajin Malam Jibril sai ce wai sai a dafa masu. Ina fatan fahimta. Amma dai zubar wanda bai da fa'ida gaskiya. Shawarar muke bara kamar da malam ne kawo shine madadin ka zubar ya zama albazaranci ko kuma asara a gare ka, kuma wahala aka nemo arzikin nan aka dafa aka abin nan, sai a ɗiba a tattara shi kenan sai a ba. Ai akwai galiban ma irin wannan gidajen suna da yara, akwai mai gadi, akwai direba, akwai waye, ko ba haka ba? Za ce ɗauka ku je ku ba da wannan, kai ma kana da lada. Ke uwar gida ke ce direba ya ɗauki abincin da aka yi a ba almajirai, kai ma kaga za ka samu ladan abin da mu za mu samu, da ni da kai da mai gida za mu samu lada akan abin nan. Sai ya ɗauka ya kai, ki ringa koya mai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimci wannan abu. In dai to ya kamata a kula da wannan abun, a daina zubarwa a wulakanci haka nan. Allah dai ya samu dace. Malam ce babu ma anfaqal abdu min mali sayyidi min ghairi iznihi, babu zai bayanin abin da bawa ya ciyar a cikin dukiyar mai gidansa ba tare da izininsa ba. Wal mar'atu min mali zawjiha min ghairi amrihi, haka nan abin da mace ta ciyar da dukiyar mijinta ba tare da izininsa ba, ya hukuncin haka? Malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Ibn Numayr wa Zuhair bin Harb jami'an an Hafs bin Ghiyath قال ابن نمير: حدثنا حفص عن محمد بن زيد عن عمير مولى آل آبي اللحم قال: كنت مملوكا فسألت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أتصدق من مال موالي بشيء؟ قال: نعم، والأجر بينكما نصفان. Malam Muslim ya samu hadisin daga Abubakar da Ibn Umayr da Zuhair, dukkan suka samu daga Hafs ibn Giyathin. Ibn Umayr ke cewa haddasana Hafs, Hafs ba mu hadisi, an Muhammad bin Zaid, Muhammad dan Zaid, an Umairi maula Abil Laham. An samu daga wannan Umair wa hadisin an samu shi daga Umairu wanda yake maula Abil Laham, bararren bawa ne na Abil Laham. Kun gane? Wato in an ce maula shine bawan da ka yantar. Shi wannan Abil Laham din sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma asali ba sunan shi Abil Laham ba, kawai shi bai san cin nama, ƙi nama ne shi. Yanda kai kake son nama, shi kuma bai san nama. Shi sa aka sami da shi Abi daga aba, ya aba, isin fa'il sai zama Abi, isin fa'il ɗin kenan ko? To Abi Allaham maƙin nama kenan. Al-Ghifari asalin sunan sai malik ke cewa sahabiyun shahida fata Kaibara min mawalihi, wato ya samu yaƙin Kaibara shi ma da shi aka yi. Warwa anan Nabi sallallahu alaihi wasallam an maulahu, warwa anhu Muhammad bin Ibrahim Taymi wa Muhammad bin Zaid al-Muhajir wa Yazidu. Gashi nan aka ce kamar da al-Imam Zahabi ya kawo a cikin lissafin Mizan I'tidal, ya samu shahada a yaƙin Hunain, bai tsawo bayan rasuwar tare da manzon Allah, ma'ana ya rasu ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi ko Abdullahi ibn Abdul Malik sunan shi kenan. Allah samu dace. Qala ce kuntu mamlukan, na kasance bawa ne mallakakke. Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ji wa kenan? Umairu din kenan ko? Yace a tasaddaqu min mali mawaliya, min mali mawalisha bishayin, zan iya sadaka daga cin dukiyar masu gidana da wani abu? Qala na'am, annabi ce eh, wal ajru bainakuma la simfa nisfani, lada zai zama tsakanin ku biyu, arba ku gida biyu. Nisfani ai qismani, akan ce nisfin wa nisfin ke ɓangare da ɓangare kenan. To kuna da lada, kana da ɓangaren lada, yana da ɓangaren lada. مالك وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم يعني ابن إسماعيل أن يزيد يعني ابن أبي عبيد قال سمعت أمير مولى أبي اللحم قال أمرني مولاي أن أقدد لحما فجاءني مسكين فأطعمته منه فعلم بذلك مولاي فضربني فأتيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فذكرت ذلك له فدعاه فقال لم ضربته؟ فقال يعطي طعامي بغير أن آمره. فقال الأجر بينكما. Malam da ya samu hadisi Qutayba dan Sa'id daga Hatim ibn Ismail daga Yazid ibn Ubaidillah daga Umair Maula Abillah, shi dai wancan da muka bar bayani akan sa. Kale yake cewa amarani maulaya an uqaddida lahaman, mai gidana ya umarce ni in gasa nama. Alqadir, Bahaushe da ke cewa kadidi ɗin nan, ai alkadidi larabci ne asali. Bahaushe ya ce kadidi me yake nufi? Bari mu ga tsofaffin Hausa. Me kadidi da Hausa? Ba tsire ba? Ina fatan fahimta. Yau wato ya umarce ni dan gasa mashi nama. Faja'ani miskinu, sai wani talaka ya zo mani. Fa amtu min, sai na ɗiba daga cikin naman na ba wannan talakan. Fa alima bi zalika maulaya, mai gidana da ya zo sai gano cewa na taɓa naman nan na ba wani kyauta. Fa darabani, mai gidan sai da ke ni. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Umair sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ya ce sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa zakartu zalika lahu, sai na ambata masa abin da ya faru tsakanin da mai gidana. Fa da'ahu, sai manzon Allah ya kira shi. Fa qala, sai ce lima darabtahu, me yasa ka dake shi? Kaga bai faɗi abin da ya faru ba kenan, ko ba haka ba? Kenan ya je ya ce manzon Allah mai gidana ya mun duka kenan. Da sai ce na ɗebi naman shi ba da izinin shi ba na ba da ko? To ka san da magalban ƙara ba a cika ɓangaren faɗin inda za ka faɗi ba. Yawwa. Faƙala, shi kuma manzon Allah sai ce da shi, sai annabi ya tambaye shi kenan, me yasa ka buge shi? Lima darabta, me yasa ka buge shi? Faƙala, sai ce yu'ti da'ami bi ghairi an amurahu, yana ba da abinci na ba tare na ba shi umarni ba.
Faƙala, sai annabi ce al'ajru bainakuma. To ai ka kwantar da hankalinka ya kai bawan Allah, ladan yana tsakaninku ne, zaka samu lada, zai samu lada. Ina fata an fahimci wannan abu. Da wannan ne cewa kenan ko da bai sani aka ba da, insha Allah za a samu lada akan wannan. Malaki qala haddathana Muhammad bin Rafi' qala haddathana Abdurrazzaq qala haddathana Ma'mar an Hammam bin Munabbih qala hadha ma haddathana Abu Huraira an Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama فذكر أحاديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لا تصم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه ولا تأذن في بيته وهو شاهد إلا بإذنه وما أنفق من كسبه من غير أمره فإن نصف أجره له. ما لك cewa Muhammad ibn Rafi ya ba mu hadisin daga Abdurrazzaq, daga Ma'mar, daga Hammam ibn Munabbih kale ce hadha ma haddathana Abu Huraira, wannan shine abin da malamin mu Abu Huraira Allah ƙara masa yadda ya ba mu hadisi an Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa dhakara ahaditha, shi Hammam ibn Munabbih sai ambaci hadisai da yawa, min ha daga cikin hadisan wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tasbil mar'atu wa ba'aluha shahidun, kada mace ta yi azumi amma na nafila, kada ta yi azumin nafila alhalin mijinta shahidun yana gari, matuƙar ba tafiya yi ba, yana nan a gari ba cira ne je ba, to mace kar ta yi azumin nafila in dai mijin na nan, illa bi izini, sai da izininsa. Sai ta ce mai gida eh yanka daɗe, gobe ina son yin azumin Litinin ko azumin Alhamis ko azumin Arfa, har azumin Arfa, har azumin sitta Shawwal, har azumin su wane ne duka, sai ta nemi izinin mai gidanta. Kun fahimta ai? Kuma kamar da wannan ba tawai haƙi ba ne wallahi. Yawwa, sai kuma annabi ya ce wala ta'azan fi baitihi wa huwa shahidun, katta ba kowa izinin shiga gidan mutumin nan fa mai gidanta sai in yana gari, illa bi izini, sai da izininsa. Ko mun yanda ke ganin girman mutum, idan ya ce bai dawa ne shigo gidan ba, shikenan magana ta ƙare. Bai dai ga wancan a gidan ba, magana ta ƙare. Mun fahimta? Amma maganar cewa kai ba ka son mutane, wance ga yadda muke da ita, wane ne wane ne, neman rigima kike yi. Amma in dai ke yar salafiya ce, ke kina bin sunnan manzon Allah ne, da ya ce bai son ganin wance, bai son ganin wani a gidan nan, an gama. Ina fatan fahimta. Dokar kenan, haka manzo Allah ce wala ta'azan fi baiti. A cikin hadisin da ba Abu da rawaito ke cewa annabi ke cewa daga cikin haƙoƙin mata akan maza kaza da kaza, da ya lissafa kuma ce to haƙƙin maza daga ci ne kada mace ta ba da izini wani ya shiga gidan mijinta, musamman man ya karo mutumin da baya so. Ana ɗauka wani daga cikin ha'inci da za ki yi, ki ba mutumin da ba mijinki ba zai so ba ko baya so izinin shiga gidanki. Akwai wanda ke kin san ya faɗa baya so, akwai kuma wanda ke kin san in ya gani ba zai ji daɗi ba, bai kamata ki ba da izini ba. Eh to wance wallahi tallahi college ina ce, to ya ce bai san ganta a gidan shi. Ina fatan fahimta. Ko kuma to in dai kika to musulunci shine ke dakatar da wani abu. Idan ba haka ba kuma sai Allah ya jarabce ki, ki gama ki gama kuma abu ya juye ki kuma kina kuka da abin da ya faru. Allah sa kun fahimta. Allah shi kyauta. Eh mana ya ce bai san ganin su wance a gida, kuma ke kin ba su izinin zo, shikenan sai ya juya sai ya nemi wata kuma ya aura kuma a ciki. Ki ce an ci amana ke kuma Allah isa baki yafe ba. Ko ba haka za ta kare ba da Allah isa. Allah ya kiyaye. Wala ta'zan fi baitihi wa huwa shahidun, kada ba ta ba da izini a gidansa yana nan, illa bi izini, sai fa da izininsa. Wa ma anfaq min kasabihi, abin da ta ciyar daga cikin abin da ya nemo, min gairi amrihi, ba ta da umarninsa ba, fa inna nisfa ajrihi lahu, to rabin ladan ko da ba ta gaba to yana ga wajen wane, yana gare shi. Amma kun ji kaidi da manzon Allah ya sai mene, gaira mufsidatin, kar ta zama tana mai ɓannatar masa da dukiyarsa. Allah samu dace. Na'am. Na'am. Eh.
Ta ba wani uzuri? A to ainihin tafi zafi ma. Ya ce ho shahidu, shi sa na kawo maka wancan hadisi na buɗe annabi, ai nan ya kawo da wannan kaidin, can kuma an kara da wani. Kaga wannan yana cewa kar ta ba da izini wani shigo gidan in dai yana nan sai da yanzu sa. Misali ta yi baki za su zo, ko fahimta? Ba wai sai dai fito kai ga mutane a ɗakin shi ba. To kaga wannan daban, wancan kuma umumi ne gaba ɗaya, shiga gidan shi ne kwata-kwata in dai ta san bai so to bai halarsa ba. Yawa, ko yana nan ko baya nan to bai halarsa ba. Shi sa annabi ya kawo ta doka, idan kai tafiya ka dawo, idan miji ya tafiya ya dawo, to yana ga cin sunna kuma wani ka'ida, dan a iya samun kuskure musamman lokacin da ba waya. Wani yayanta ya zo ko wani kawunta ko baffanta ya zo gidan, misali kenan, ko ba haka ba, ya zo kai kuma ka faɗo kwatsam baka san da shi ba. To kana zuwa sai ga mene? Sai ga abuwa sun namiji na, in dai namiji lafiyar shi lau, musulunci shi na nan lafiya lau, dole zama yana da kishin matar shi, dole. Kuma annabi ya ce ba shi ba mutumin da mene baya da kishi. Ka ji zafin rashin kishin da manzo Allah ce ba ruwan shi da kai. In ka je lahira ka nemi wani, amma sai dole ka kana kishin matarka. Da haka muke nasiha ga yadda ake sakin mata a duniya nan a yanzu, wai da sunan mun yi ilimin boko, saboda sunan mun yi wayewa. Ina fatan fahimta. Sai ga mace da namiji, wane ne wannan? Wallahi wallahi mun yi makaranta tare da shi ne, wallahi da shi muka yi kaso. Ina fatan fahimta. An yi kaso da shi kawai shikenan fa. Sai ga kuma wani solobe salalam salam, hai hai, aka dan gagaisa kawai shikenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Ana shahidun ala zalika ne malam fa. Akwai aboki na wani tela ne, yana na aikin kaseliya yake yanzu. Wata ran ya gaice zan kashi an so dinki a wata gacin jami'o'in nan haka. Ina shiga, muna shiga gidan, muna shiga sai na ga mun je mun sallama da mata ta fito tana ma da ciki a lokacin. To mu lokacin akwai zafin ustazanci sosai fa lokacin da ma malam. Ka san sabon ustazu ba karatu sai ƙoƙarin riƙe abu, ko ba haka ba? Ah, muka shiga sai na ga na ban ga mijinta ba, kuma gani da shi duk manyan mutane ba yara ba. Mun je mun zauna kuma ta kawo ta aje mana, an zauna ko suna tartaba fira, ana tarattaba zance. Ni dai na sun koyar da kai ne shiru. Can ina zuwa ga sai ga mijin ya zo, wani Dakta ne, wani consultant ne a lokacin ma. Ah, Awal ya kaza kaza, na ma faɗi suna kuma ko Allah kyauta, wani kaza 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 shikenan. Kawai sai shige haibe ne. Ina fatan fahimta. Ya je abin da ya fito kawai. To sai an jima kuwa in ya san Awal ne bai san ni ba. Kawai kama hanyar fita. Munan take muna fira take cewa wallahi ita dai ba ta da dan yatta ta yi karatun boko mai zurfi sai ta yi aure. Me yasa? Ta ce gaskiya ba mu da biyayya. Eh, in muka yi wannan karatun gaskiya muna da wahalar tankwarwa. Ta ce ita kuma ba ka ji ba, ba za ta yi da yatta ta zama ba ta tankwarwa a wajen mijinta ba. Wallahi haka muke wannan fira da ita. To kaga ka duba yadda mutumin nan ya sanar da haƙƙin shi malam. Mu ba muharramanta ba, ba dan ba komai da komai. A ai wai kwasomanta ne. Kuna ji wannan tsabagen mutuwar zuciya ne, tsabagen rashin kishi ne wanda musulunci ke faɗa da shi. To annabi ya ce idan kai tafiya ka dawo, to gudun kada wani abu ya faru sai ka ɗan aika da jakarka gida, kai sai ka wuce kasuwa ko ka ɗan wuce masallaci ka ɗan nafila raka'a biyu, ita kuma sai ta abubuwa da ya kamata. Yanzu mai gida ya dawo, kaga akwai waya. Da annabi na faɗin wani lokacin babu means of communication a lokacin, amma za ka yi ka ce ko kai daga nan zuwa, kaga za shirya komai da komai, amma da sai an zo ne fa. To a lokacin annabi sai ta shirya, ta yi kitso, ta taje kanta, ta aske hammata, ta aske mara, inda ƙunshi murmur an gyaggyara, nan an bar rago koko, duk a gyaggyara ɗaki a komai. Sannan kuma abin mafi haɗari, in akwai wanda ta san baka fahimta ba, za ta san yadda za ta shirya, ko dai ta sallame shi, kawunta ne ko bafinta ya tafi, ina fatan fahimta, ko kuma da ka zo ta yi magabatarwa cewa to akwai bako da kai shine kaza, baffa na ne, kan baban gashi misali, sai ga amma wani wallahi kamar da Ubadatu bin Samit yake cewa duk wanda na gashi a gidan matata Zan sa wuka in sare duk abin da biyo baya biyo baya. Wasu ka ce kar da ganin mutum a gidan ka ce ƙwarai kuwa. Annabi ya ce tab, kuna mamakin kishin to na fi ni manzon Allah na fi shi kishi. Da haka kishi kamata a lacca mai zaman kanta kishi wallahi. Kaga da matarka da ƴaƴanka da iyaye da dangi duk wajibi ne ka zama kana da kishi a kansu. Don me za ka bar ƴarka kamar karya sakakkiya ta kaɗa nan ta dawo wannan ba su kuma ba sa so a cewa ana kula da su. Sai a ce to ba a yarda da ni ba ne? To dama ba a yarda da ke ɗin ba mana. In ke an yarda da ke, an yarda da wanda za su haɗa ke a waje? Har ba da wanda za su haɗa ke a waje ba. So jama'a abubuwa ne malam, ai nesa da addini shi sa abubuwa duk muna gansu a jagwalgwale wallahi. Allah dai ka kiyaye ka tsare malam. To wannan hadisi ne za mu tsana sai in Allah kai mu gobe, lokaci ya ƙure insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu na ganganci da na kuskure da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah mu Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausa mu koma a gare mu ya Allah. Allah muna da bukatu a wajenka, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Abinda muke tsoro Allah ka mani maganin shi ya Allah. Masu cewa a sa cikin addu'a ko su kansu ko kuma wasu nasa, Allah duk ka biya masu bukatunsu ya Allah. Allah kai mawadaci ne mai shi mai barwa, Allah kakka hana mu ya Allah, mun kawo kuka gare ka. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.